Zai bai wa mutum ya iya shi ya karanta da shi. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wannan khairiyya tana cikin wannan al'umma matuƙar sun riƙe littafin Allah al-Qur'ani. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Da yawa yawan ɗaliban ilimi, in ba waɗanda Allah ya ɗiga ma garu su nono ba, suna ganin mutum ya shagaltu da karatun Alƙur'ani da haddar Alƙur'ani wani nau'i ne na naƙasa ko kuma wani nau'i ne na tawaya. Wannan yasa muna da buƙatar ƙarfafa junanmu game da saukar Alƙur'ani. Duk mutumin da yake harkar Alƙur'ani ya kamata a girmama shi, a ɗaga al'amarinsa. Muna ganin abin da yake faruwa, muna ganin abin da yake faruwa a social media a yau. Wanda ya kama wata sabga ta baɗala, duk wanda ya kama wata sabga ta lalata, duk wanda ya fara yin wata sabga ta shiririta, sai daga ana yawan haɓaka al'amarin shi. Muna kan yanzu abin da mutum zai samu taɓin hankali ya zama mahaukaci, sai ka ana yi da shi, ana yaɗa shi a duniya, duniya ta san shi a matsayin shi na mahaukaci. Wanda ya fara harkar fim ko kiɗe-kiɗe ko raye-raye, sai ka ga ana mishi tara, ana goyon bayansa, ana girmama al'amarinsa. Kafin ka ce me, sai ka ga ya shahara a cikin al'umma. A daidai lokacin da yara matasa wannan abin yake ba su sha'awa. Idan mutum yana hadar Alƙur'ani ko yana sabga ta addini, za ka ga a gidansu ma bai cika daraja ba, a unguwarsu ba shi da ƙima, a gabansu shi ba kowa ba ne. Na san ɗan uwa Malam Amma wanda yake shirya wannan taron, Allah kaɗai ya san irin baƙar wahalar da yake sha kafin taron ya tabbata. Kowa ya san tara mutane irin wannan, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Na ga iya irin su ga su wani salihu daga da Kanawa kuma kowace a Najeriya an samu idan kai tunanin Yaya za a yi wannan abin ya tabbata? To a ƙarshe ta zai to bi wata da ke ya duk da abin da kai kina ganin bai iso ba ko an ce mun littattafan suna kan hanya. To ni ina ba da shawara gaskiya, in dai muna so mu fita daga ƙasƙanci da wulaƙanci, mu ɗalibai sai mun koma muna ilimi gata da kanmu.
Ne.